الله تعالى وسدده.
Babban malami, alkali, shugaba Baban Falalu, Allah ya datar da shi, yana cewa:
لا خفاء على من مارس شيئا من العلم.
Babu ɓuya a bisa wanda ya ɗan yi gogayya da ko ɗan ƙaƙa na ilimi, to abu bai ɓuya a gare shi ba. Akwai waɗansu abubuwan da duk iliminka in an ta biya maka ma sai ka ga baka gane su ba. To amma akwai abin da ko mun ƙanƙanta iliminka aka gaya ma ka fahimta. To Alƙali Iyad ya ce, to duk mutumin da i gogayya da ko ɗan ƙaƙa na ilimi, ko ƙaƙa ne, to abin ba zai ɓuya a gare shi ba.
أو خص بأدنى لمحة من الفهم.
Ko kuma irin mutanen da Allah ya keɓance su da koma bayan wato fahimta, fahimtar su ba sa gane komai, ba sa fahimta, ba sa ganewa. To ko irin waɗannan mutanen, Alƙali Iyad ya ce wannan karatun ba ɓoyayye ba ne a gurinsu.
بتعظيم الله قدر نبينا صلى الله عليه وسلم.
Da girmamawar Ubangiji alƙadarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya san shugaba buwaya ce. Kowa ya san shugaba ɗaukaka ne. Kowa ya san shugaba sirrin Allah ne. Ba mutane ba, dabbobi ma sun san haka. Dabba ma ladabi take masa. Wani ya ce, in kai annabi ne, so nake kawai abin da nake so, in dai da gaske ne kai annabin ne, ga katon dutse can, ga kuma ƙorama tana wucewa ta gabanmu. To abin da nake so, ka ce da dutsen can ya taho, ya zo ya shiga ruwan nan ga yayi ninkaya. In ya fito ya zo ya tsaya a gaban ka, ya magana ya ce kai annabi ne. Haba malam. Ai shugaba yana kallon dutsen na malam ya soma murginowa malam. Ya dinga murginowa, ya shiga ruwan kuma ya dinga iyo din kuma. Ya zo gaban shugaban ya tsaya. Haji.
وخصوصه إياه بفضائل ومحاسن ومناقب لا تنضبط لزمام.
Kowa ya san cewa Allah ya keɓanci manzan Allah da fara'ilu, darajoji, shine fifikai kenan, fada'il kenan. Duk abin da zai ba wa wani, to na annabi daban yake. Wa mahasin, da kyawawan abubuwa, kyawawa, komai nasa mai kyau ne, sallallahu alaihi wasallam. Da aka yi masa ƙaho, Abdullahi dan Jubair ya ce, je ka zubar da wannan jinin. Da ya zo zai zubar, kaga da ya tuna daga ina jini ya fito, ai shanye jinin ya yi. Shanye shi. Ya dawo ya ce, ya ina ka zuba shi? Ya ce, shanyewa ne. Ya ce, to ka shirya fa, ka ɗau aiki. Ka shirya. Wailul lin nasi minka wa wailul laka minan nasi. Kowa yanzu babban aiki ya hau kanka tun da ka shanye jinin nan. Shugaba kenan malam. To su da fada'ilu na annabi, da mahasinu na shugaba, da manaƙibu da martabobinsa, la tanzabidu li zimamin. Ragama ba ta kama su. A ce an sa musu ragama. Yanzu duk wani abu wanda ka ce baka san yawansa ba, to kana irgawa, kana irgawa, sai ka irga shi tsaf ya irgu. To ka samu ragama, ka kama shi, ka san yadda yake. To darajojin annabi ba su irgu ba, fada'ilu nasa ba za su irgu ba, mahasininsa ba za su irgu ba. Haka Allah yi shi, sallallahu alaihi wasallam.
وتنويهه من عظيم قدره بما تكل عنه الألسنة والأقلام.
Da kuma yadda Ubangiji yake bayyanawa da babban alƙadarin nan nasa da abin da duk wani harshe ba zai iya faɗa ba. To in harshe bai iya faɗa ba, ai sai a ce a rubuta ko? To alƙalami ma ba karyewa zai yi. Wane shi ya rubuta? Shine nan Shehu ya kalla ai. Yace killu kilami inda wasfi ilahina, fa fihi sawa'un muksirun wa akhu ramzi, kazalika awsaful amini, li'annahu ka awsafihi min duni farqin wala maizi. Allahu akbar. Ke da na tashi zan siffanta Allah, malam, sai alƙalami ya rugurguje. Alƙalami ba zai rubuta komai ba. An na so ma in rubuta, ba zan iya rubuta ba.
Da an fara maganar ƙarfin jalalar Ubangiji da ƙarfin sirrinsa, alƙalami wane shi? Ya ce to, ya ce domin shi a wajen gane shi da masu manyan kujeru da masu ƙananan kujeru, da masu manyan matsayi da masu ƙananan matsayi, manyan matsayi ba su ne kuɗubai kenan, manyan auliya'u ba, da siddiƙai. Yan masu ƙaramar kujera su ne irin wannan sabon tuba ɗin nan da ɗazu-ɗazun nan aka laƙana masa ce ne a shahadu Allah ilaha illallah. Wancan kuma kuɗubi ne, kuɗubul aqdab ne. Shehu ya ce a wajen gane Allah da wannan baubawan da wancan duk kamunsu ɗaya, duk ba su gane Allah ba. Sai ya ce to kazalika ausaful amini, ya ce billahi allazi Sidi Muhammadu ma haka yake. To shi ma ba zai gane ba, duk ilimin ka ba ka gane shi, iyakakka da shi ka ce na sallama maka. Kai tayi, kai tayi hidima, ai tayi ba tsayawa wallahi. To shine Alƙali Iyad ya ce Allah ya bayyana alƙadarin annabi wanda in dai baki ne Allah ba zai iya faɗa ba, alƙalami ma wallahi ba zai iya faɗa ba. Yanzu idan ka zo kana cewa wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana qaba qausain aw adna, bakinka me zai iya faɗa nan go? Fa auha ila abdihi ma auha. Yanzu idan ya ce innal ladina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah, me zaka iya faɗa nan go? Wani alƙalami kake da shi da zaka ɗauko kai wani rubutu da zaka warkar da mutane? Baka da wannan. Sai dai ka gira mutane ka ce ku zo mu sallama wa shugaba. To yake nan abin ya yiwu haka. To.
فمنها ما صرح به تعالى في كتابه.
A cikin waɗannan darajoji akwai waɗanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bayyana da su ƙarara a cikin littafinsa, amma ƙur'ani ne kaɗai mai faɗan wannan. Ka zo ka ƙara bayani baka iyawa.
ونبه به على جليل نصابه.
Da abin da Ubangiji ya faɗakar da shi a bisa babban matsayin manzan Allah.
وأثنى به عليه من أخلاقه وآدابه.
Da kuma abin da Ubangiji ya yi kirari da manzan Allah gare shi na daga ɗabi'o'insa da kuma ladubban manzan Allah.
وحض العباد على التزامه وتقلد إيجابه.
Sannan kuma ya kwaɗaitar da bayi a bisa su lazumci kirari ga manzan Allah da ban girma a gare shi, ya rataya musu wajabcin haka ma. Allah ya ce ba wajabci a duniya sama da ku girmama Annabi Muhammad, ku ji nauyinsa, ku dinga girmama shi iya ƙarfinku.
فكان جل جلاله هو الذي تفضل وأولى.
Kaga Ubangiji shi ya fifita manzan Allah kuma shi ya ɗaukaka shi.
ثم طهر وزكى.
Shi ya tsarkake zatinsa ya kuma tsarkake shi.
ثم مدح بذلك وأثنى.
Sannan shi iya ba annabi da haƙiƙanin yabon da wani makhluki ba zai iya masa yabo kamar wannan ba.
ثم أصاب عليه الجزاء الأوفى.
Sannan ya ɗauko lada da arziki da sirri da wadata da komai ya bashi, ya bashi sallallahu alaihi wasallam.
فله الفضل بدءا وعودا.
To kaga falala ta tabbata ga Ubangiji a farko da ƙarshe.
والحمد أولى وأخرى.
Godiya ta tabbata ga Allah a farko da ƙarshe.
ومنها ما أبرزه للإيان.
To bayan bayani da ya rubuta a littafinsa da littattafan sauran annabawa da duk ya yi bayani, ya ce kowanne na wajabta muku mai sai kun mun bayanin shugaba a duniya. Duk wanda ya ɓoye zatin annabi tsine masa zan yi, in ji Allah. Kaga a rubuce duk ya faɗi haka. Sai ce to kuma bari zan fito da shi duniya ku ga yadda zan fito da shi. Ku zo ku yi kallon kyau malam. To yana daga gare ta abin da Ubangiji ya bayyana da manzan Allah ga ido.
من خلقه على أتم وجوه الكمال والجلال.
Na daga halittarsa a bisa cikar fuskokin cika da kuma fuskokin jalala.
Eh, Allah ya yi shi cikakke ne cif. Ba a taɓa cewa ina ma a ce gu kaza a jikinsa, ina ma ba haka aka yi shi ba. Kowa a ce ai tara yake, bai cika 10 ba. To wannan matsayin annabi ka faɗa malam. Kana cewa kowa tara yake bai cika 10 ba, to a ƙarashin magana sai annabi Muhammadu. Shi ne ya cika. Ya cika da in ka gan shi cikar ai tafi ƙarfin ganewa kamala. Tafi ƙarfin fahimtar bayi. Wani ya shiga wani sarki, su Abu Jahil suka ce da shi, to kun ga ku baƙi ne, kuma muna fama da wani hali a cikin garin nan namu. Akwai wani yana tunanin a cikin gari yana kiran mutane zuwa sabon addini wanda za a dinga zagin gumaka, za a dinga wautar da hankulan iyaye, kar ku bi shi. Sai sarkin nan ya ce, to ni da tawagata ku bani ma abin toshe kunne, in toshe kunne na, in shiga lafiya in fito lafiya. Ba ni ko na gan shi ma ba zan ji maganarsa ba. Sai aka ba shi abu ya danna a kunnensa, sai ya shiga cikin garin Makka. Yana tafi ina tafi, sai alƙalamin ƙudura ya sada shi da hanyar shugaba. Kamilu Zati yana zaune, ai yana ganin shugaba bai san sanda ya cire wannan abin daga kunnuwansa ba. Yace da duk abin da alamu suna nuna min kai ne wanda ake gaya min kan shigo. Ce ni ne. Yace kafin kai mun bayani na sallama maka. Wannan fuskar taka sirrin Allah ne kurum. Wannan sai Allah malam. Shugaba ai gaskiya kenan malam.
وتخصيصه بالمحاسن الجميلة والأخلاق الحميدة.
Da yadda Ubangiji ya keɓanci manzan Allah da kyawawan abubuwa kyawawa da kuma ɗabi'o'i ababen yabo.
والمذاهب الكريمة.
Da hanyoyi waɗanda suke masu girma.
والفضائل العديدة.
Da darajoji waɗanda ba su da iyaka.
وتأييده بالمعجزات الباهرة.
Bayan kyan siffa sai Allah ya ce duk ƙofar mu'ujiza na buɗe ta a gare ka. Duk abin da kake so na mamaki yi abinka. Shi yasa shi mu'ujiza a gunsa ba abin mamaki ba ce. Ko ya mu'ujiza ko kai ya mu'ujiza, shine kalmar da nake gaya wa 'yan uwa Shehu Ibrahim ya faɗa. Ya ce ranar daren haihuwar manzon Allah an ga abubuwan mamaki. Abubuwan mamaki sun yawa a daren da shugaba ya bayyana a duniya. Shehu ya ce amma akwai abin da ya fi wannan mamaki gaba ɗayansu. Ce to menene? Ice bayyanar zatinsa ya fi komai mamaki. Bayyanarsa, fitowarsa duniya, in mutum yana da kaifin basira a cikin lamarin Allah, in ya ga shugaba ya san daga nan ba wani abu da zai ƙara bashi mamaki. Haka shai ya gaya mu. Ya ce randa wani bawan Allah ya je ya gaya masa ɗin, ya ce in ya zo sallah dariya ce take kama shi. Sai ya ce matsalarka guda ɗaya ce, baka yawan salati ga shugaba. To bayan ya tafi na dawo sai yake cewa ai in dai mutum ya samu shugaba da kyau, to ya ga wani abu a duniya ya kuma bashi mamaki ya gama. Ya ga wani abu ya bashi dariya ya daina. Ya ga wani abu ya firgita shi ya daina. In dai ka samu annabi malam haka ne. Ka samu shugaba kuma shikenan yanzu ka koma kana rara gefe a katangan mutane, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba wallahi. Ka samu sirri babba. Don.
والبراهين الواضحة.
Da hujjoji waɗanda suke mabayyana.
والكرامات البينة.
Da karamomi waɗanda suke bayyanannu.
التي شاهدها من عاصره.
Mu'ujizozi waɗanda duk wanda i zamani da manzan Allah ya gansu.
ورآها من أدركه.
Duk wanda ya riski manzan Allah ya gansu ra'ayal aini.
وعلمها علم يقين من جاء بعده.
Mu kuma da muka zo baya mun san wannan mu'ujizozin ra'ayal aini, mun gansu. Eh, ai ba wai sani ma kawai ba, har mu'ujizozin ai mun gani. Yanzu ba ga Qur'ani nan ba? Yanzu yau in ka karanta qul huwallahu daga farko zuwa ƙarshe, to yadda Sayyidul Wujud ya karanta haka ka karanta ta. Kaji Yanda kai sallah azahar haka shugaba yi. Duk komai an sami ittisali, baya ga shi ba wani makhluki da ya isa ya samu haka a duniya. Ka mutu ka yi shekara 100, ai komai naka an manta da shi. Duk rabin abin da kai a duniya ya ƙare. Ana tafi, ana tafi, ka tafi 200, to shi kenan yanzu sunan ka maɓacewa zai fara yi. Sai labarin da gun wane da wane an taɓa yin wani. Aka tafi 300, su ma sun mutu, wanda suka san labarin naka. Sai dai a takarda a rubuce an yi wani, an yi wani. Aka tafi wajen 400, su ma takardun sun mutu. Ka ƙare, tarihin ma ya mutu. Shi ko shugaba ba haka ba ne. Shi kullum sabo ike dawowa. Kullum, kullum. Yanzu ita kanta wannan a shafar yau fa an kusa shekara 1000 da rubuta ta. Yau magana shekara 1000 ake yi. Alƙali Iyad ɗan ƙarni na biyar ne. Ɗan ƙarni na biyar ne. Yau kuma ƙarni da 15 ne. Ka ji fa. To ka gani. To.
حتى انتهى علم حقيقة ذلك إلينا.
Har kuma sai da ilimin haƙiƙar abin ya zo mana. Nan kuma alƙali ya shiga wani bayani mai zurfi. Bayan mun san wannan abin ta ilimin yaƙini, ta hanyar da za ka buɗe irin su littattafan tarihi, irin su ɗabaƙatu Ibn Sa'ad, irin su Albidaya wan Nihaya, irin su tarihu, abin nan, Tarihul Islam, irin manya-manyan littattafan nan, to wannan ilimin yaƙini za su koya maka. To sannan sai kuma wanta ha ilmu haƙiƙatu zalika ilaina. To sannan ka je ka lazumci rijalu kuma, su kuma ba littafin za su ce ka karanta ba, salati za su sa kai ta yi, har kuma sai ka riski haƙiƙan lamari kai kuma. Ƙwarai.
وفاضت أنواره علينا.
Sannan alƙali Iyad ya ce bayan mun san wancan karatu, sai kuma ga hasaken annabi suna sauka a gare mu.
صلى الله عليه وسلم كثيرا.
Allah ka yi salati da yawa ga annabi.
حدثنا القارئ الشهيد أبو علي الحسين بن محمد الحافظ قراءة مني عليه قال: حدثنا أبو الحسين المبارك بن عبد الجبار وأبو الفضل أحمد بن خيرون قال: حدثنا أبو يعلى البغدادي قال: حدثنا أبو علي السنجي قال: حدثنا محمد بن أحمد بن محبوب قال: حدثنا أبو عيسى بن سورة الحافظ قال: حدثنا إسحاق بن منصور حدثنا عبد الرزاق أنبأنا معمر عن قتادة عن أنس رضي الله عنه.
Daga Sayyidina Anasu, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
أن النبي صلى الله عليه وسلم
Cewa shugaba sallallahu alaihi wa sallama
أتي بالبراق ليلة أسري به جما مسرجا.
Daren da za a yi Isra'i da shi, sai Allah ya ce a je a ɗauko buraka. Shi ne ake kiransa Sayyidina Rakibul Buraki, annabin da ya shi kaɗai a duniyan nan ya taɓa hawa buraka. Ita alburaku, dama wani malami ya ce, kaji sunanta ko alburaku, min albarki, daga walƙiya. Yanzu ai kaga inda ake gogayya yau a duniya, ana musabaka ne a wajen ƙera injina masu gudu a yau. Gudu yau su ake nema. Za ka ga an ce an samu wani jirgi yanzu an yi shi zai iya kewaye duniya a awa 3. A awa 3 zai iya kewaye duniya saboda bala'in gudunsa. A duk awa ɗaya yana cin kilomita miliyoyi. To yau abin da hankalin mutanen duniya ya tafi, ya za a ƙera inji mai mahaukacin gudu da ba a san lissafin gudunsa ba. To duk so ake Allah ta buɗe, Allah yana ta buɗe wa bayi, har za a je ƙofar da za su ce, to wai shin ranar tafiya Isra'i ya aka yi, da wane siffar gudu aka yi tafiya? Malam, ran nan shi sa kaji ya ce subhana a farkon Isra'i. Ran nan ya yi abin da tun da ya ƙagi halitta bai taɓa yi ba. Daga ran nan ba zai kuma yi ba ila ƙiyamin sa'ati. Ya ce a ɗauko sayyidul wujudi ya hau kan buraka. To ita kan ita buraka Ita tafiyarta har yau ɗan adam bai da lissafin ya take tafiya. Shugabanmu sai ya ce tana ajiye kafarta ne a inda ganin ta ya ƙare. Ita buraka a nan kurin ya ajiye mutane. To saboda haka kuma wannan tafiya kowa a da can ai kaga ba a san nisan tafiyar sama ba, sai yanzu ne aka san nisa. An san sama sai haƙuri. Sama ɗan adam ta fi ƙarfin ɗan adam gaba ɗaya. Ɗan adam har ya mutu a cikin jahilcin bai san sama ba, a haka za a mutu. To ran nan shi ko sayyidul wujudi ya ce bayan na fito daga masallacin Ƙudus, to abin da muka fara yi sai muka yi sama. To muna ta fara tafiya sai ga mu a sama ta ɗaya. Ya ce da na so ma zan taɓa jikin sama ta ɗayan ma. Sai aka ƙwanƙwasa, sai aka buɗe muka shiga. Muka je sama ta biyu, aka je sama ta uku, aka je sama ta huɗu, aka je har sama ta bakwai. Da aka je sama ta bakwai ce sai muka tafi Sidratul Muntaha. Da muka ce Sidratul Muntaha ban gushe ba, ina tafiya, ina tafiya, in ji shugaba, ban tsaya ba har sai da na je mustawa. Da na je mustawa, a nan na dinga jin alƙalamin ƙudura yana rubutu, yana ta rubutu, yana rubutu. To sannan sai na wuce kuma na je, Allah ya ce fa auha ila abdihi ma auha. A nan gurin yake cewa wa huwa bil ufuqil a'la. Sai ga shugaba a saman sama. Gurin ya fi ƙarfin ka ce sama ta nawa ne, ya fi ƙarfin ka ce a dare ake. Aka je gurin da ya ce ya ga kuma ma zagal basaru wa ma ɗaga. Aka je inda duk abin da i gani haƙiƙa yadda na yi abin kenan. Yanzu ɗan adam ya isa su gane haka? Ba za ka gane ba. Ko aikin ɗan adam ba ka gane ya aka yi haƙiƙanin yadda i kaza. To shi ko shugaba Allah ya ce ma zagal basaru wa ma ɗaga, ganinsa bai karkata ba kuma bai ƙetare iyaka ba. Duk abin da na halitta a masarautuna yadda na yi su haka ya gansu, ya san iliminsu, ya san ya gane su. To aka je aka dawo. Da aka je aka dawo a 'yan mintuna ne 'yan kaɗan ko sakunkuna aka share wannan tafiya aka je aka dawo. To a nan ba wani abu Allah yake nufi ba, yana nufin ya nuna wa duniya cewa shi wannan shugaba kada a dinga giggiwa cewa za a yi ihada da lamarinsa. A girmama shi, a mutunta shi, shine zaman lafiyar kowa da Allah. Baya ga wannan komai Allah baya so. Baya ga girmama annabi, a ce kai kana da wata hanya wacce kai tunda ya ce kaza ya ce kaza haka za a yi, ba wata magana, kuma ka fahimci abin ba ta siga yadda yake so a fahimta ba, to Allah ba zai mutum afuwa ba. To saboda haka sai a daren Isra'i, sai na Anas ya ce sai aka zo manzo Allah da buraka. Buraka ya hau a ran nan. An mata linzami kuma an sa mata siddi kuma.
Fastas'aba alaihi.
Sai ya nuna kaman ba zai yadda a hau bayansa ba.
Faqala lahu Jibrilu.
Sai mala'ika Jibril ya ce da burakan nan,
abi sayyidina Muhammadin taf'alu hadha?
Yanzu shugaba a gaban shugaba kake kai buraka, kai ladabi.
Fama rakibaka ahadun akramu ala Allah minhu.
Ya ce kaga wannan ba wani mahaluki da ya hau bayanka da yake da martabarsa a gurin Allah, babu. Wannan mala'ika ne faɗa, shine akramul khalqi ala Allah, duk halitta ya fi kowa mukami. Haka kuma ya faɗa ya ce ni ne na fi kowa martaba a gun Allah, in ji shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Qala.
Sai ya ce
farfadda araqan.
Ai da buraka ya sunkuyar kawai sai ga jikinsa ina keto da gumi kawai, saboda ladabi tare da annabi sallallahu alaihi wasallam.
Albabul awwal.
Babi na farko.
Fi sana'illahi ta'ala alaihi.
A cikin kirarin Allah ga annabi sallallahu alaihi wasallama.
Wa izharihi azima qadrihi ladayhi.
Da yadda kuma bayyana wasa babbar darajar annabi a gurinsa.
I'lam anna fil kitabillahi al-aziz ayatin kathiratan mufsihatan bijamili zikri al-Mustafa sallallahu alaihi wasallama.
Kai sani cewa a littafin Ubangiji mabuwayin nan akwai ayoyi masu tarin yawa Waɗanda suke bayyanawa da kyakkyawan ambaton zaɓaɓɓen bawa sallallahu alaihi wasallama.
وعد محاسنه.
Da kuma lasafta darajojinsa.
وتعظيم أمره.
Da ayoyi da suke bayanin girmama lamarinsa.
وتنويه قدره.
Da kuma bayyana alƙadarinsa.
اعتمدنا منها على ما ظهر معناه.
Alƙali Iyad ya ce zan fito muku da a nan gurin abin da na dogara da shi shine zan kawo abin da ma'anarsa ta fito fili a gun kowa. Akwai abubuwan da waɗansu ba sa fahimtarsu, ba za su gane ba. An ci duk Alƙur'ani ambaton annabi ne kyakkyawa a ciki. Duk inda Allah zai faɗi daraja annabi. To amma akwai wasu abubuwan da ɗan adam sai ga shi a iliminsa da ganewarsa bai fahimci haka ba. To bayani ne ku suma na daraja shugaba. Wani ɗan uwa ya bugo min waya ya ce akwai wasu ayoyi a Ƙur'ani, shi in ya zo karanta sai ya ji kaman sun kishiyanci abin da ake faɗa na bayanin darajojin shugaba. Ce ba haka ba ne, duk ayar da ka ji Allah ya faɗa daraja annabi yake faɗa. Duk ayar da ka ji. To yanzu ai ga Ubangiji yana cewa qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaiba, ko wala aqulu lakum inni malak in attabi'u illa ma yuha ilayya. Sai ce shi in ya zo nan ce la aqulu lakum indi khaza'inullahi wala aqulu lakum wala a'lamul ghaiba wala a'lamul ghaiba. Yace ka ji fa ayar da abin da take cewa wala aqulu lakum inni malak in attabi'u illa ma yuha ilayya. Ina ce to yanzu farko abin da zaka fara yi, ka fara shagaltuwa da yawan salati ga annabi. Akwai shimfiɗar da ake so a yi maka a zuciyarka. Idan ka karanta, in ka shimfiɗar ta zauna, wannan hasken ya zauna, sai ka ga nan gurin, sai ka ga kamar ma babu ayar da ta yi magana girman annabi kamar wa'annan. Ƙwarai. A nan kaga Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ya Rasulallah, dama ai kafirai ne suke tuhumarsa cewa yanzu irin waɗannan martabobi da kake ake lissafawa, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, to yi kaza in kai kaza ne, yi kaza. Allah ya ce a'a ya Rasulallah, gaya musu ce la aqulu lakum indi khaza'inullah, ai ni da kuke gani na kar ku raba ni da sha'anin Allah. Kar ku raba ni da sha'anin Ubangiji. Kar ku ce ni wato taskokin Ubangiji ga baki ɗaya, yau salar Ubangiji daban ni kuma daban, yadda suke a hannuna suke. Ka ce ka gaya musu ba haka abin yake ba. Ka ce da su ma kai baka san gaibu ba, ka ce kai ba mala'ika ba ne. To amma ka gaya musu cewa in attabi'u illa ma yuha ilayya, ni da kuke gani na babu sakan ɗaya da ba abin da Allah ya yi min wahayinsa nake bi ba. A cikin wahayin nan akwai kanzin Allah da babu? To ya ce shi ina gurinsa. A cikin wahayin da aka yi masa akwai gaibin da babu a ciki? To ai kaga ya haɗiye wannan kuma. Ko? Wala aqulu lakum inni malak, ba ma zan ce ni mala'ika ba ne. To mala'ikan zai zo zai kawo aya, sai kuma in zai wahayin zai kawo ayar, sai ji shugaba yana karanta ayar kuma. Sai a ce da shi ya Rasulallah, la ta'ajal bil qur'ani, ai ka kakkai gaggawa ya Rasulallah, ka yi shiru da bakinka kurin ya gama karanta maka. Ga tsaya ya gama karantawa. In baka bai karance masa ayoyin gaba ɗaya. Sai ya ce in attabi'u, ni ba wani motsi da zan yi na sakan ɗaya tak in ka ga na yi shi illa ma yuha ilayya, ni sai wahayi. Yasa ka ji a hadisi yana cewa duk anbiya'u an ba su abin da ɗan adam ya gani sai ya gigita, sai ya gigice nan da nan, sai hankalin sai ya dugunzuma. Ya ce amma ni ba haka nake ba, ni abin da aka inna ma kana allazi utitu wahayan awhahu Allahu ilayya, Kuma Allah ya faɗa ya ce nassan wa ma yandiqu anil hawa. Ai furuci ma ba zai taɓa yi ba in ba da wahayi ba. Isa shugaba yana da wuyar ganewa malam, ba zai gano ba. Duk waɗannan ayoyin da kake ji, ayoyin nan ana faɗa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamini thumma laqada'na minhu al-watin. Duk girmama annabi ake yi. Wallahi idan kai ne baka gane ba. Abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazakkaru fatanfa'ahu zikra. Duk waɗannan abubuwa girmama annabi ake yi. Sai ka je gurin ma'abuta abin sai su gaya maka. Kaji dai Allah ya ce ka gaya musu ya Rasulallah, kai ba wancan kaza ba, ba wancan kaza ba. Sai Allah ya dunkule jumlar abun ya ce ka amma ka gaya musu in attabi'u illa ma yuha ilayya. Ba abin da nake bi sai abin da Rabbul Izzati ya gaya min ya ce yi kaza. Isa sai na Ali ya gaya wa Sayyidina Husaini kamar yadda za a karanta, ya ce kakanka fa a fitowarsa da komawarsa gida ma'azuni ne. In kaga ya fito Allah ne ya ce lokacin fita ya yi, fita waje ya Rasulallah. In kaga ya dawo gida Allah ne ya ce komo gida ya Rasulallah. In kaga ya buɗe baki zai magana Allah ne ke cewa ce ne kaza ya Rasulallah, ce ne kaza ya Rasulallah, ce ne kaza ya Rasulallah. Dubban girma ce ga shugaba. Kuma wannan shine ruhin addini, shine wannan. Baya ga wannan wallahi mutane duk sun lalace, ba za su samu komai ba. Allah kuma tsine musu albarka ma zai yi ƙwarai. To isa alƙali ya ce a nan gurin ita madna min ha alama zahar ma'anahu, abinda ma'anarsa ta fito fili shi zan faɗa. Wa bana fahawahu, ma'anarsa ta bayyana kowa ya san ina aka dosa da wannan magana. Yanzu misali kamar ayan nan da ake na faɗa da Allah ya ce da manzo Allah wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka ahlaknahum fala nasira lahum. An saukan masa da ita yana tsakiyar hanya zai je Madina. Ya rabu da Makka mutlaqan, kuma bai ƙarasa Madina ba mutlaqan, ina rabi ina tsakiya aka yi wahayin wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka ahlaknahum fala nasira lahum. Allah yake ga manzo Allah yake cewa da yawa fa daga alƙaryatu hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka, waɗanda suka ninninka su Abu Jahil, suka ninninka su Quraisha wannan wajen ƙarfin soja da ƙarfin tattalin arziki da ƙarfin iya yaƙi. Allah ya ce ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba adadin lissafi ba. Allah ya ce sun ja lamari na duk na kashe su, ba su iya komai ba, an rasa mai taimaka musu har yau. Ya ce su Abu Jahil ne za su sa su ce wai sun fito da kai daga Maka? Waye isa ya iya fito da kai? Yau muradi na ne ya sa kawai zaman ka na Maka ya kare, nake so ka koma Madina. Da aka irga sai aka ga dama a wannan ranar shekara annabi 53. To Allah ya ce da harafi 53 zan gaya ma maganan ma gaba ɗaya. To yanzu in haka ne, to ai yanzu akwai wasu abubuwan kuma kenan da suna nan wanda kuma har yau zuciyar ɗan adama bata je gurin ba. Haka kuma za ta tashi alkiyama, shi wannan kundi na Allah alkur'ani da aka sauko da manzo Allah, haka za a tashi alkiyama a cikin kaso miliyan ba ɗauɗai ba har kiyama ta tashi, na bayanin martabobin shugaba da matsayinsa da halayensa da abubuwa wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bashi. Yasa irayu a irin wannan rayuwar mai ban al'ajabi. Wani sahabi ya ce shi shugaba Ubangiji ya yi shi ne kawai zuciyar bayi ce kurun take tafiya gurinsa. Malam ka duba ran da ya ce zai je hajjin, zai je aikin hajji, hajjin bankwana. Ice a wannan ranar Madina ta yi cikar da ba a taɓa cika a Madina irin wannan ranar ba. Domin duk ƙauyukan da suke baya da Madina ma ba can gaba suke yi ba, maimakon su ce to ma haɗu da shi a can, sai su taho Madina. Aka cika a Madina, aka cika a Madina. Wani sahabi ya ce wallahi sai dai in kana so ka ga annabi sai dai a ce a daidai wancan nahiyar kurin yake, amma maganar a nuno ma shi ba za ka iya ganewa ba saboda yawan ɗan adam. Ana tafi, ana tafi, aka je ya ɗau harama Zulhulaifa. Aka tafi, ana tafiya, aka yada zango a wani gu, sai ga wata al'umma da ta ninka yawan jama'an ma da ya taho da su. A ce aje a tambaye su, ina za ku? Suka ce labari muka samu shugaban halitta zai je aikin hajji, shine muka shirya muwa muka taho mu je mu same shi. Sai aka ce to ku taho, gashi nan ya ce a kira ku. Aka zo aka haɗu, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tafi, aka je wannan aikin hajjin na bankwana. Ba a taɓa ganin ajaibu na Ubangiji a duniya irin wannan ranar ba, na abin da ya dinga yi, ya dinga yi na wannan aikin hajji mai ban ta'ajibi. A wannan aikin hajjin ya yi wa duniya, ya fitar da duniya daga dukkan wahala ga baki ɗaya. To ya ce duk wannan an faɗi abin, alƙali ya ce na faɗi abin da ma'anarsa ta fito fili, ba a ɓoye take ba. Akwai ayoyin kuma da ma'anarsu ba su fito fili ba. Yanzu kamar ayar wato wafatinka ya zo, faji a wafatun, ai ɓoye take, waye san wannan? A ce a iza ja'a aka yi bayanin wafatin annabi ya zo ko? Amma kaga yi malamai suka ce fa suratul nasari, fa suratul Fath bi sidqir ru'ya, wa suratul nasari tubinu naya huɗu bil ima'i lil wafati wan nasu fil jawabi aka sun ayati. Ka gama karanta idza jaa nasrullahi wal fatu wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbi bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba. A cikin nan gurin kuma Allah ya ce a nan gurin ne maka bayani ya Rasulullah, lokacin wafatin ka ya zo. Eh, lokacin wafatin ka ya zo. A ina ne? A karatu da hagu za a karanta. In ce fa, to da fa din ne ka koma baya kamar yadda za ka karanta karatun boko. Kamar yadda za ka karanta karatun boko, ai da hagu ake karantawa. To a cikin wannan abin din daga inda yake fasabbi, to ba fasabbi din za ka tafi ba, hagu za ka koma. Sai ka ga an rubuta faja'a wafatun. Eh, yanzu lokacin wafatin ka yayi. To yanzu wannan in dai ba ka taba jin an faɗa ba, wace kwanya ce da kai da ta gano ma haka? To irin waɗannan kuma sun fi miliyan a ƙur'ani kuma, wanda suke na ulumu ne, asararai ne, gasu nan gasu nan. Allah ya to sai alƙali ya ce waɗanda suka fito fili zan yi bayani.
وجمعنا ذلك في 10 فصول.
Fasali 10 zan yi ina bayanin haka.
الفصل الأول.
Fasali na farko.
فيما جاء من ذلك مجيء المدح والثناء.
A cikin abin da ya zo cikin wancananka maze kan nan ta yabo da kuma kirari.
وتعداد المحاسن.
Da lasafta kyawawan abubuwa. A kirarin annabi da yabansa, madahu fa kenan mala, madahu, yi masa yabo. Ai sunansa Muhammadu, ai abin yabo ne dama. Kuma kullum ina gaya wa mutane, kada ka yadda ka je gun Allah sunan nan na shugaba ya samu tasgaro a gurinka. Wallahi tallahi, muddin kai masa wani abu wanda Allah zai ce ɗauko abin da ka yi, a ɗauko sunansa a auna a gani, ya karɓi sunan, zai karɓi wannan abin ko ba zai karɓa ba. Da shi Allah zai dinga jefa mutane a jahannama yi. Da shi zai dinga jefa mutane a wuta. Shi ai karantawa ne, to haɗa da karatun ku tafi wuta gaba ɗaya. Ƙwarai. Shi a gun Allah zaka gaya masa hujja ne? Ai hujja ta bayyana tun dan farko da isa masa suna Muhammadu. Ai ƙarshen hujja kenan. Ya ce sunansa abin yabo ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Sunansa abin yabo tun ran da na tsirar da haskensa har izuwa tashin alkiyama. Ranar da aka samu cewa wannan ko wani ɗan adam ya masa abin da ba yabo ba, to shikenan kuma wannan ba yaren da nake ji ba ne wannan. Ƙwarai. Ƙwarai, shi abin yabo ne, abin girmamawa ne. Kullum haka Allah yake so. Haka Allah yake so. Wannan sunan zaka kalla, Muhammadu, abin yabo, abin yabo. Kullum shi za ka duba. In ka kalle shi da kyau, to sai ka yi mu'amala da shi a suna Muhammadu. To in kai za ka yi masa suna, za ka yi masa aiki da mu'amala da shugaba Muhammadu, to shine duk umarnin da Ƙur'ani ya bayar. Lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu.
Saboda shine Muhammadu. Wa tuwaqqiruhu, saboda shine Muhammadu. Ku ji nauyinsa, ku girmama shi, ku ƙarfafa shi, ku komai. Idan ya zo, sunansa ma aula bil mu'minina min anfusihim. Haka nake so ku yi mu'amala da shi. Ka dinga mu'amala da shi. Idan ka ga nan gurin za a mutu, shi kuma gashi a nan, to maza ka dawo daidai inda za a mutu, saboda in kai maza ka mutu don shi ya rayu, in ji Allah fa. Idan kana cikin inuwa sai gashi ya zo, fita ka koma rana, shi ya zauna inuwar. Ƙwarai. Haka shugaba kenan malam. Ka duba sahabi guda wanda shi sai na wanda ya sauƙi manzo Allah, Abu Ayyub al-Ansari, sai da ta kai sahabbai saboda shi ya sauƙi annabi a gidansa, da Abu Ayyuba ya zo ya yi sallama da kai, ka ce da iyalanka duk ku fita, to zo ka shiga, nan ne gidanka. Ya za ka ce nan ne gidanka? Kai ka sauƙi annabi a gidanka, da ka kai kuma haƙƙinka yanzu duk wanda iganka ya fita daga gidansa, kai kuma ka shiga ka zauna. Yanzu duk gidajen duniya naka ne, saboda kai ka sauƙi kamilu zati. To ka ji fa malam, haka fa suka dinga yi fa. Mai ɗaukan takalmin shugaba nan halifa ya karanta mana wani sahabi yana tambayar ɗan uwansa, ya ce kai fa sahibin na alaini, bayan tafiya ta nisa, shugaba ma ya yi wa fati, amma shi maɗaukin takalmin kullum wannan lambarsa ta ban girma kenan. Ya ce ya labarin maɗaukin takalmi? Ya ce yana nan ƙalau, yana nan lafiya. Duk abin da shugaba iwa wani, to a ran nan martaba take, haka za su dinga tafiya masa da wannan. Idan aka zo, ya zo gidan sahabi ya zauna, akwai marubucin tarihin da ya rubuta, idan ya zo gidan sahabi, shugaba sai sahabin nan sai ya ɗauko karauni ya shimfiɗa wa shugaba. In ya zauna a kanta aka gama duk abin da za a yi, to fa in ya tafi ya naɗe karaunin nan, to shikenan. In wannan ya zo, in yana ganin kimarsa, sai ya ɗan gutsuro masa ko ƙaƙa ne, sai ya bashi. Wancan ma ya gutsuran masa, sai a kanta ya zauna, sai a gutsurawa wannan. Duk wanda aka gutsurawa, in ka zo gobe cewa zai na cinye ta, na cinye ta. Duk a cikinsu take zama. Malam, ai suna ganin sa ne ra'ayil aini. Kai kana nan kana cewa wai hadisi bai inganta ba. Subhanallah. To ai baka shi yasa ka ji alƙali ya faɗa, ya ce mu mun samu haƙiƙan lamarin ya zo zuwa gare mu bayan mun karanta ilimin yaƙini, kuma sannan kuma sirrin haƙiƙan lamarin Ubangiji ya ba mu wannan hasken nasa ya zo mana da yawa. To wannan duk ba wai alƙali ya faɗa ka don cikon guri ba ne, ya faɗi magana ta haƙiƙan lamarin. Ƙwarai. Nisa lamarin addini, in dai kana so ka ci nasara, to ka bi wannan hanya. Kana so ka je inda ake so a je, to wannan hanyar da za a gurin nan za ka bi. Ba zai yiwu ka ce yanzu masallacin Juma'a yana gabas nan da mu, kuma ka ce kana so ka je kai hanyar Gwarzo, ha abada ba za ka ba. To da yawa waɗansu al'amarin annabi yau haka suke yi. Wallahi shi gashi a nan yin gabas, su ku sun yi nan yamma, suna can suna ta tafiya, har abada ba za su haɗu da shi ba. To kakka yadda ka bi wannan. Wanda dai ya gaya ma ya ce da ka shiga kabari cewa za a yi ma ilmuka bi hazar rajul. Ya gaya ma shine farkon magana kuma shine khatimatul madaf. Allah ƙara masa tsira da aminci. To duk kirari ne nan Allah yake masa. To Alƙali Iyad wace ayar ya fara ɗaukowa don ya kafa hujja da ita a nan gurin?
وتعداد المحاسن.
Da lasafta kyawawan darajojinsa.
كقوله تعالى.
Kamar faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم الآية.
To kaji fa malam, yanzu don girma Allah, idan babu wata aya da take bayanin manzan Allah irin wannan ayar, ya kake ganin annabi a gurin Allah? Cewa ila qad ja'akum, in fa Allah zai magana baya buƙatar ya rantse wa kowa. Zai iya cewa kawai ja'akum rasulun, ya ce a'a, laqad ja'akum rasulun. Kaga wasalin nan guda biyu, to ka kiyaye Allah ƙwarai. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
Siffarsa shine azizun alaihi ma'anittum. Duk wani abu da zai ba ku ya, wannan annabin da na aiko muku mai girman darajar nan ba zai taɓa yadda da wani abu da zai ba ku wahala shi kuma iya yadda da wannan abun ba. Ya haɗa kafiran duniya kaf, ya ce su kuma waddu ma'anittum, su kuma kullum so suke abin da zai ba ku wahala shi suke so. To gashi ya fito, Alƙali Iyad ya ce abin da ma'anarsa ta fito fili zan faɗa. To ga ma'ana ta fito fili, ya ce shi shugabanmu azizun alaihi ma'anitum. Kuma ka lura fa, duk sanda Ubangiji zai ce zai magana da al'umma, ba fa yana magana ne da iyaka wayannan sahabban ba fa, mu ma nan duk da mu yake, saboda shi annabin farko ne, annabin ƙarshe. Ya gaya musu, ya ce ka gaya musu, qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Wannan jami'an din ba wani mahaluki da Allah ya halitta da baya cikinta. Wallahi ko kafin zamanin annabi ka zo kana cikin jami'an ɗin nan, ko a zamanin annabi ka zo kana cikin jami'an ɗin nan, yanzu ma mu ma muna cikin jami'an ɗin nan. Ƙwarai kuwa. Allah ya faɗa, ya ce shi shugaba yadda na yi shi, ban yi shi wai don wasu al'ummatai su rayu ba su san labarinsa ba. A'a, na yi shi ne don kowa sai ya san shi, kowa ya kai sai ka san shi. Ya ce na gaya wa annabawa, na gaya wa annabawa, na tara su, ku annabawa ne, ku manzanni ne. To amma idan annabi na ya zo, ya za a yi? An ya zo har yanzu ku annabawan ne, ku manzannin ne? Sai suka ce a'a. Ya ce a sauka za ku yi daga annabta ku, ku koma cikin sahabbansa, kuma sai abin da ya ga dama ya sa ku. Kun yadda? Suka ce mun yadda. To ya ce to yanzu ku annabawa ne. Wa idza khadha Allahu misaqan nabiyina, ko yayi labarin a ce banda annabuwa ne, banda annabuwa ne, dukkaninsu ya haɗa su a gu ɗaya, kuma dukkaninsu an tura musu mutanensu. Kuma sannan sai ya ce wa idza khadha Allahu misaqal ladzina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wala taktumunahu. So nake dukkaninku ku masu littafi ku gaya musu Annabi Muhammad yana nan zuwa, kuma ku kakku ɓoye min sufofinsa. Ya ce kuma duk wanda ya ɓoye min sufofinsa na tsine ma albarka. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu. Duk waɗanda suka ɓoye min abin da na saukar minal bayyinati, na daga ayoyi waɗanda suke masu bayyanawa, wal huda, suka ɓoye min ayoyin shiriyata, Allah ya ce min ba'di ma bayyanahu. Da haka da albayyinatu ɗin nan da alhuda ɗin duk annabi ne, duk shugaba ne malam. Allah ce bayan tuni na gama bayyana shi ga mutane duk duniya, na gaya musu shugaba zai zo. Sai Allah ya ce ulaika yal'anuhumullahu. Allah ya ce wa'annan kai tsaye ma na tsine musu albarka. Wa yal'anuhumul la'inuna. Sai ya ce illal ladzina tabu, sai wanda suka tuba, wa aslahu, suka gyara aikinsu, wa bayyanu, suka zo suka ci gaba da aikin bayyana min shugaba, suka ci gaba da faɗarsa ko'ina. Allah ya ce sai in yafe musu, sai in yafe musu. Wannan annabi babban lamari ne mana. To Alƙali ya ce da laƙar ja'akum za a fara. Ita wannan laƙar ja'akum ta yi bayani, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Duk sunayen annabi ne. A Dalail zaka ji ce sayyidina harisun alaikum, sunansa ne harisun alaikum din, ai Allah ne gaya mar. Sannan shine ar-ra'ufu, sayyidina ra'ufun, sayyidina rahimun, sayyidina uzun khairin. Kaji fa, wa yaquluna huwa uzun, sai Allah ce qul uzun khairin, sunansa ma uzun khairin. Sai za a Dalail zaka ce sayyidina uzun khairin. Duk sunayen shugaba ne malam. Allah ya masa yabo da su, ya masa kirari. Kuma muna kira ga al'umma cewa zaman lafiyar duniya a dinga girmama annabi. In ba haka ba Allah zai hautsina duniyan nan wallahi. Idan kuma ya hautsina ta wallahi kowa sai ya ɗanɗana kuɗarsa. A girmama shugaba, girmama annabi. Lokaci ne yayi yanzu da ina faɗa cewa yanzu ba ga azumi nan zai taho ba. To da Allah malamai ku yi ƙoƙari ku dinga bayanin mashhadin annabi a Ƙur'ani.
Kakka zo zaman tafsiri ka dinga wasanni kana zantukan duniya. Yanzu maɗaukin ƙur'anin nan da ya zo da shi, to ka yi zancensa a cikin mashahidinsa suke. Ka je zantukan rijalu waɗanda suka yi ƙarfi a cikin sha'anin shugaba, sun faɗi gwalagwalan zantuttuka, ka ɗauko ka gaggaya wa mutane domin a samu tamkini na sansa a zuciya, domin duk abin da ake so a shimfiɗa na musulunci sai ya shimfiɗu. Yanzu wani irin wa'azi ne ba a yi? Ba ai wa'azin da ake yanzu ba a taɓa yin irinsa a duniya ba ma, amma ɓarayi kullum sababbi ake samu. Saboda me? Saboda ruhu yana nema isanyi, ruhul mahabbati da ruhi na girmama zatin annabi yana nema isanyi. Shi yasa duk abin da zaka faɗa, in dai ba sirrin annabi ne ya zauna zuciyarka ba, wallahi ba za ka daina ba. Ko duk littattafan duniya za ka karance, tawayen nan dai da Allah yana nan, jin isan nan da riƙan nan tana nan. Amma shugaba ya kama gu a zuciyarka ya zauna, to sai ka ji kayi tawazu, sai komai ya zauna, sai san alheri ga ɗan uwanka ya tabbata, sai ka ga amana tana tabbata. Yanzu ɗan kasuwa ya ce shi ya rasa ma da wa zai mu'amala ne ma, da ya ɗauki wani ya cinye ma dukiya. A san annabi ake so ya ƙarfi a zuciyar bayi tukunna. Wani zai tafi kasuwa nan, shi ya gaya masa, ya ce zan gaya ma, kana so kai ma kai kuɗi haka, ɗauki yara kai ma, kaga yanzu kai yaro ne za a ɗauke ka a kanti. Ya ce eh, ina so. Ya ce abu biyu zan gaya ma, ka dinga yawan salatin annabi na farko kenan. Sannan abu na biyu, duk yadda za a yi kwandalarsa wacce bai baka ba kar ta shiga cikinka, kar ka ɗauka, amma kai ta yi wa annabi salati. Shi wannan salatin shi zai lamunce maka, kana ganin abin da ba naka ba, ba ka yi ɗauka ba. Masu mulki, ku dinga salati ga annabi, za ku ga ba za ku iya ɗiban dukiyar talakawa ba. Eh, ƙwarai, ku dinga kusanto da shugaba zuciyarku, ku sa malamai su zo su dinga gaya muku sha'anin shugaba. Wallahi za ku daina ɗiban kuɗin al'umma, za kuma ku dinga aikin da idace daidai wa daida. Amma ba haka ba, duhu ne zai dinga dukan duhu a zuciyarku. Allah ya kiyaye mu, Allah ya mana liɗifi. Allah shi shugaba Allah ya yi shi, ba wani sinadarin cin nasara a duniya in ba shi ba. Ko me kake yi kamar wasan kwaikwayo kake yi. Allah ƙara masa tsira da aminci, Allah ƙara mana sansa. Alhamdulillah. To kuma sai rana ita yawan Allah ya kai mu. Muna godiya Allah ga Shehu Malam Baba ya kawo mana ziyara, Malam Baba mai ashafa. Na taɓa gaya wa mutane nan tsakanin nan gidan namu da gidansu akwai babbar amana, akwai babban sirri. Shehi yana yawan bani labarin kakan shi Malam Baba, kuma shehi yana zuwa can da'iman wannan gida nasu na ashafan nan. Dama shehi a rayuwarsa, wato ban ga abin mamaki a rayuwar shehi ba irin a san da yake raye, guraren da ake ashafa duk yana zuwansu. Je can, ya taɓa riƙe hannuna da hannun halifa, muka tafi can Magangara gidan Man Shamsu wajen karatun ashafa da ake da safe. Muka je, ya ce ku zauna a nan, muka zauna, shi kuma ya shiga ciki saboda duk manya ne a ciki. Har muka gama bacci muka taso, muka ya fito, na ce me ake yi ne a ciki? Ya ce karatun ashafa ake yi. Ya riko hannunmu muka sake dawowa gida. To kaga albarka wannan alherin da aka dinga yi, shi ma kaga sai Allah ya kafa ashafa a gidansa. To haka ne saboda ganin girman annabi. To saboda haka su Malam Baba dama su gidansu ma gidan ashafa ne shi ma. To yanzu banda garin da yake da wannan sirrin, gidajen ashafa a Kano ba su irgu ba. To ya kafiran duniya suke so su yi wasa da Kano? Ba za ku iya ba. Kano, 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 Kano sirrin manzan Allah ne. Kano gidan shugaba ne malam. Rawukan mahabba sun yi aiki a nan. Da haka wallahi kafirai haka za ku ba wannan garin, ba za ku iya komai da shi ba, saboda ba a komai a cikin garin Kano sai tarbiyyar al'umma cikin soyayyar manzan Allah. Allah ƙara masa tsira da aminci, Allah ƙara masa tsira da aminci. Mu karanta Fatiha hadiya ga shugaba. Sannan man Baba zai yan kalma ko guda biyu. Ai kalma ko guda biyu.
Yan uwa, kamar yadda malam ya faɗa, babu shakka shi garin Kano gari ne na masoya Manzon Allah. Kuma babban shahidi shine duka makarantun da ake karatu wanda yake kusantar da mutum zuwa ga Allah, to gurare ne sanannu, ba ɓoyayyu ba. Domin za a ga kamar yadda ake kawo tarihin Manzon Allah, majalisuhu majalisu hilmin wa amanatin, to za ga guraren da ake karatuka in dai na takawa ne, na tsoron Allah ne, to irin wannan abin za ka gani a gurin. Ba za a ga hayaniya ba, ba za a ga surutai ba, akwai nutsuwa saboda Annabi Muhammad ake faɗa. Kuma kamar yadda muka sani, gashi nan a cikin littafin Ashifa, malam ya sha karantawa. Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, tana faɗa cewa suna da wani dabba wanda yake sabagiji, baya fita. Idan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin gida, to sai a ga dabban nan ta nutsu, ba ta kaɗa ko jela. Amma idan Manzon Allah ya fita, to sai ga dabban nan tana kaiwa tana kawowa. To wannan fa, 'yan uwa, shine abin da muka tashi muka ga magabatanmu a kai. Shi sa kullum wani lokacin nake kukan zuci kan irin halin da muka samu kanmu a ciki a yau. Duk wanda ya san Kano shekara 40, shekara 50, ya san ba ita ce a yanzu ba. Abubuwan da ike masala Kano a irin wannan lokacin su ne irin wayannan makarantun a yanzu. Saboda haka lalle ne 'yan uwa mu jajirce wajen kulawa da abubuwan da suka shafi shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kada mu kasa a gwiwa a harkar Manzon Allah. Kuma kada mutum ya zama yana da ikon yin wani abu a haƙƙin Annabi ya zama ya zira ido, domin wallahi ba ka yi abin da ya dace da kai ba, kuma sai an tambaye ka ran alkiyama. A ya ishe mu hadisin Anas bin Nadar, abin da ya faru a yaƙin Uhud, lokacin da aka zo aka yi masa shahada, jini fa yana malilo kuwa cikin jini. Sai aka zo aka tambaye, ana zuwa aka ga shi akwai ɗan sauran rai tare da shi. Sai ke tambaya, me halin Manzon Allah? Wannan fa yana dab da rasuwa. Sai aka ce masa Annabi yana nan lafiya lau. Sai ce, to Allah ablighu minni salam, a gaishe min da Manzon Allah, a gaya masa ba za mu haɗu sai a Dar salam, domin ni an riga an zarce makasata. Sannan ga wasiya ga mutanen Madina, shi baya magana mutanen Makka domin shi ɗan Madina ne. Wasiya ga mutanen Madina, ku sani cewa idan aka ce wani abu ya shafi Annabi Muhammadu, muna da rai, wa fina ainun tadrufu, muna da idan wani a cikin mu yana da rai, to ba mu da amsar da za mu ba Allah ran alkiyama. Wannan sahabi ne zai rasu yake ba da labari a halin Manzon Allah. To haka nan a wannan zamanin namu, duk da ba yaƙi muke ba, to amma dole mu sani duk lokacin da aka ce ga wata himaya da za ka yi a janibin Manzon Allah, kuma kana da damar yi ba kai ba, to wallahi ba ka da amsa ran alkiyama. Saboda haka mu riƙe wannan amanar da muka samu daga magabatanmu. Allah ya tabbatar da mu a cikin soyayyar Manzon Allah. Allah ya ƙara mana soyayyar Manzon Allah. Waɗanda suke kawo hari a janabin shugaba, Allah ga kanan ga su. Dama dai mun sani al'ada Allah baya bari idan an taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya bari. Wannan duk mutumin da yake karanta littafin Ashifa ko yake karanta duk littafin da yake da alaƙa da Manzon Allah ya san wannan. Ai dai Abu Lahab baffa ne fa na Manzon Allah, amma muna gani a matsayinsa na baffa, a matsayinsa na baba ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma da i gaya wa Manzon Allah abin da mahaifi ke gaya wa ɗansa, Allah bai ƙyale shi ba. Bai la'akarin mahaifi ba ne ba. Irin maganar da i gaya wa Annabi, irin ta Allah irama wa Annabi a matsayinsa na baban Annabi. To wannan kaɗai ya isa ka gane sha'anin Manzon Allah mai girma ne, taɓa shi tashin hankali ne. Muna roƙon Allah, Allah ya ƙara mana soyayyar Manzon Allah. Allah ya bar mu tare da Annabi da cewa zamani. Sheikh Malam Ibrahim, Allah ya saka da alkhairi. Wannan hidima da ake yi a cikin harka ta Annabi, Allah ya riko da hannu, albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum warahmatullahi.